Ku gaya wa gwamnati lallai ta ji kunya.
Ya Allah kare El-Zakzaky, ƙara mana yin biyayyar.
Ya Allahu ka kare Zakzaki, ka daɗa mana yin biyayya.
Ya Allah kare El-Zakzaky, ƙara mana yin.
Mun gode Allah rayayye da ya ba mu malam wayayye, El-Zakzaky jaga mu biye. Mun daina bin wasu wawaye sai wanda Allah ya bai wa wilaya.
Ya Allah kare El-Zakzaky, ƙara mana yin.
El-Zakzaky jagora ne a cikin ƙasa, galitta ne, jama'a ku lura mu gaggane kan kama malam ne.
Hanyarsa ce mafitar mu Ya Allah kare El-Zakzaky, ƙara mana yin biyayya.
a Najeriya.
Zaɓaɓɓen Allah Muhammadu manzo, kai na fi so a raina. Ya manzan Allah ma'aiki, ya manzan Allah ma'aiki, ni begenka nike ta ɗoki, in yi nike kyaf-kyaf da baki, karɓi yabona in yi sheƙi, lahira ce in zo mu zauna. Kai na fi so manzo ma'aiki, zahiru baɗin zuci baki, ɗebe min rauni a aiki, yanda na ganka cikin mafarki, yarda na ji ka da kunnuwana, zaɓi ne da ilahu yayi, za ni faɗa a yaban da zan yi, gunshi ilahu ya ce mu koyi, dukkan komi da muke yi, shine uswatun hasana, tun kan haifan ɗaha manzo, siffofi ne duka sun zo, kowane annabi sai da ya zo, ya yi bishara ɗaha zai zo, masu nansa Muhammadi. Ɗan Maryam annabi Isa ya yi bishara kan zuwansa, manzo zai zo babu nisa, ya min ba'adi sunansa Ahmadu khairul alamin. Na ji hadisi na amintu, don ka aka yi dukkan halittu, kwaki ya yarda shi ya cutu, ya manzo don faɗi matu, ce ma ilahu a samu janna, ceton annabi gaskiya ne, kwaki ya yarda banda shi ne, ni kawai mai roƙon kamani, don zahara sa baba inna. Insha Allah.
Muna bawa al'umma haƙuri a kan yanayi na lokaci. Insha Allah Malam Abdulrazak Tasi'u shine zai gabatar da jawabin godiya ga mahalarta wannan taro mai albarka.
انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صدق الله العظيم.
في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Aramma, Allah ya saka da mafificin alkhairi. An saurari.
سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. ‘Yan uwa masu albarka da muka haɗu a wannan wuri mai albarka ta munasaba ta tunawa da zagayowar wata da aka haifi fiyen halitta annabin rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma taya 'yan uwa murna kan wannan gagarumin fatahi da Allah ta'ala ya kawo. Muna cewa Allah mun gode. Al'amuran sun haɗu sun zama da yawa. Na farko dai ga maulidi na fiyen halitta annabin rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ta'ala kai tsaye ya faɗa mana cewa shi ɗin rahma ne wa duk duniya. Allah ta'ala na ce da mu ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu taɓa aika ko ba mu aike ka ba a gidan duniya face ka zama rahama ne wa duk duniya. Ma'ana mutum ne kai ko aljani, tsuntsu ne ko dabba da ke kai komo akan ƙasa, ko ma wane ne kai dai, to kana cin gajiya da rahama ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka sani ko baka sani ba, haka take. Kana kan tafarkinsa ko ka fanɗare makiran da yayi, wannan ƙa'ida haka yake, kana cin gajiyarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jagaba ne a cikin dukkanin annabawan da Allah ya aiko, domin mun ga annabawa da yawa, mun ji labarin annabawa da yawa waɗanda Allah ta'ala ya aiko, amma za mu ga ana aiko annabawa ne wasu kawai shi da gidansa ne kawai, wani kuma iya anguwarsu, wani iya garinsu. To shi namu jagoran sai Allah ta'ala ke ce da mu ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Ba mu aike ka ba sai dan ka zama duk duniya. Duniyan nan mutane da aljanu suna ƙarƙashin wannan da'awa taka, sun ƙi ko sun so, ta hanyar kai ne za su samu tsira. Shi yasa suratul jinni ta mana bayanin cewa wa iz sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu. Ba suratul jinni ba, wacan suratul qitali ce ko suratul mu'min nake so na ce ko, cewa katin lokacin da muka kai kaito maka da wasu ɓarayi wani yanki na aljanu suka zo suna sauraron alqur'ani, falamma hadaruhu qalu ansitu. Lokacin da suka zo inda ake karanta alqur'ani sai suka ce ma junansu ku yi shiru. Falamma qudiya wallau ila qaumihim munzirin. Ana karewa sai suka juya zuwa mutanensu suna masu gargaɗi, cikin suratul Ahqaf. Suratul jinni ta ƙara mana bayani cewa qul uhiya ilayya annahu istama'a ilayya nafaru min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Ka gaya masu amman wahayin cewa lallai Wani yanki na aljanu sun saurari wannan Alƙur'ani da nake karantawa. Bayan sun saurara suka ce lallai mun ji wani abin karatu wanda yake cike da ban mamaki. To wannan kasantuwar yanayin lokaci, dole mu ɗan tattaɓa ko yaya ne ta kowane fage, ta kowane ɓangare, don mu samu insha Allah ta'ala isar da saƙon bakin yadda ya kamata, saboda akwai Sayyid gashi nan zaune ya buƙatar kama hanya zuwa Malumfashi idan Allah ta'ala ya fuwace hakan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai shine ƙofa ɗin. Babu wanda zai shiga aljanna sai ta hanyar sa. Wanda ya ce ba zai yi da shi ba, tamkar wanda ya zo shiga gida ne ya ce dole shi ba zai shiga ta ƙofa ba, ta bango zai tsaga ya shiga. Wannan babu ran da zai shiga gida. Saboda haka muna addu'a Allah ta'ala ka ƙara mana soyayyarsa, ka ƙara mana ƙaunarsa, ka sa ƙaunarsa da soyayyarsa su kasance jinin jikinmu. Mu ji raɗaɗi idan an taɓa shi, mu ji daɗi idan an yaba shi. A matsala ta gaba, akwai wata 'yan matsala wacce take ta faɗo a ɗan tsakanin nan, abin da ya shafi abin da ke faruwa yanzu hakan nan a Palestine na arnan duniya da suka haɗewa musulunci kai. Dolen dole sai sun tabbatar da ta'addanci, kuma duniya tana kallo ta sa ido. Amma muna cewa Allah da ya yi duniyar yana kallo, Allah baya bacci. Kuma insha Allahu ta'ala, sun ƙi ko sun so, sai Allah ta'ala ya cika haskensa, sai Allah ta'ala ya cika addininsa, suna so ko ba sa so. Duk da ƙarerraki da suke yi da ƙage da sharruka, wanda sai gashi su da kansu sun fito sun yi bayanin cewa akwai zantuka na ƙarya da suka yada game da abin da ya shafi abin da ke tsakanin Isra'il da Hamas, cewa akwai zantuka da yawa da suka faɗa. Hatta maganar da wannan shugaban na Amerika yake faɗa cewa wai ya ga bidiyon kisan jarirai da Hamas ta yi, gashi ta bayyana cewa ƙararra wannan maganar ƙage ne, yarfa ne, sharri ne, 'yan kanzagin siyasa ne, 'yan kanzagin Yahudu suka yaɗa wannan jita-jita. To har kullum fatanmu shine Allah ka mayar da sharri akan mai ƙulla shi. Mu dai fatanmu shine Allah ta'ala ya dawo da wannan addini, suna so ko ba sa so. Sai matsala ta gaba shine abin da ya shafi jagora na tafiyar 'yan uwa musulmi, Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Muna ƙara addu'a akan ɓangarensa a duk inda ya sa gaba, Allah ta'ala ka bashi nasara da rinjaye. Wannan bawan Allah wata mu'ujiza ce mai zaman kanta. Kasantuwar mu'ujiza ta zama ta wuce, an ce al-mu'jizatu lil anbiya'i wal karamatu lil awliya. Ita mu'ujiza annabawa ke da mu'ujiza, karama kuma na nan wajen waliyai irin su Sayyid Zakzaky, waliyin Allah ne. Domin abin da ya faru da shi, kai da gani ka san cewa ba za ka kira abin mu'ujiza ba, sai ka ce karama. Domin duk wanda ya ga abin da abin ya faru, ya ga yadda abin ya faru, su kansu waɗanda suka aikata aikin ba su ɗauka cewa sun bashi da rayuwa ba. To amma Allah wanda yake shine mai rayarwa mai kashewa, bai so rayuwar ta bar jikin ba, ya ƙaddara cewa akwai sauran numfashi da kuma sauran saƙonni da ba a gama isarwa ba. Allah ta'ala ya ci gaba da tsare shi har ga shi yau, da duk gwagwarmayar da aka yi tsawon shekara 8 ana kai komo, ana kai ruwa rana, sai ga shi yau Allah ta'ala ya ƙaddara, ya hukunta abin da ya hukunta. Ɗan uwa 'yan tandu ke cewa sai gwagwarmayarsa a Afirka ne, ni kuma ina cewa a gwagwarmayar a duk duniya ne, ba iya Afirka ba ne. Domin duk wanda ya ga abin da ya faru a Iran lokacin da sai da ya sauka, ya san cewa da'awar ba iya ta Afirka ba ce, bal ta duniya ce. To muna addu'a Allah ta'ala ya masa jagora, dukkanin damuwarsa Allah ta'ala ka yayi masa, maƙiyansa musamman waɗanda ke ciki, domin ba za a taɓa nasara a kanka ba kai sai an haɗa da na kusa da kai. To muna addu'a kan maƙiyansa waɗanda ke kusa da shi, Allah ta'ala masu rabon ganewa ka gane da su, waɗanda ba su da rabon ganewa kuma Allah bayinka ne, kai ka fi kowa sanin yadda za ka yi da su. Allah mu dai ka shiga tsakaninmu da sharrinsu. Maƙiya kuma na waje su ma suna nan, amma har kullum ba su cika ta'asiri ba idan ba su samu goyon baya da ƙarfin gwiwar maƙiya na cikin gida ba. To su ma irin addu'a da muka ma waɗancan, cewa idan da rabon ganewa Allah ya ganar da su, idan kuma babu rabon ganewa Allah ta'ala ya shiga tsakaninmu da su, albarka alƙur'ani. Ɗan uwa da ya haɗa wannan maulidi dan tunawa da kuma murna da wannan rana ta ‘yanci da malam ya samu, to muna cewa Allah ta'ala ya ƙara masa imani, ya ƙara masa tabbaci.
Kai ka san haɗuwan da aka yi nan an kashe, ma'ana an kashe naira, an da gargaji kuɗi. Domin masha Allah tabarakallah mu kanmu mun da gargaji abin da muka da gargaza. Muna tahaddus ne da ni'imar Allah cewa mun ji mun gani, muna cewa inda aka kashe naira Allah ya mayar da adadin da ba shi da adadi. Kuma wannan ya zama ko ya zama zakaran gwajin dafi ga sauran 'yan uwa cewa akwai hanyoyin da ake ma Allah ayyuka, ba ta hanyar DJ ko wani abu mai kama da haka ba, bal ka kira 'yan uwa a tunatar da su kan wata ni'ima da Allah ya maka. To wannan mabuɗi ne na ƙarin wasu ni'imomin a baya. Muna fata Allah ta'ala ka sa albarka wannan hidima, Allah ta'ala ka zama jagoranta dukkanin abin da aka nufa, Allah dan kai ake yi, Allah ka karɓa, wanda aka kuskure Allah ta'ala ka yi afuwa ka yafe. Zan taƙaita kasantuwar yanayi na lokaci, ni kaina ina da uzurori. Insha Allah ta'ala ina cewa abin da aka ji na daidai daga Allah ne, kuskure kuma daga raina ne wacce take umartar sahibinta da aikata mummuna. Allah ta'ala ka mana afuwa. Na fata dukkanin wanda ya zo wannan wuri, Allah ta'ala ka samu cikin lada, ka amintar da mu daga abin da muke tsoro, ka sadar da mu abin da muke ƙauna, ka mana arzikin cikawa da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Allah shiga fitu malam ya bayyana kansa da kansa, wanda kunnensa yake a buɗe, idanuwansa suke a buɗe, sun ji kuma sun gani. Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi. Kamar yadda malam ya faɗa, akwai uzurori, amma saboda yanayin muhimmanci da yake baiwa 'yan uwa, haka ya datse ya tafi wannan wuri. Musamman akwai karatu da yake gabatarwa a duk kullum bayan magarib. To kuma an san malamai ba su shiga ɗakin karatu a cigaba da karatu ba ɗan duba wani abu ba. To wannan amma dai malam dai al'aja wa'annan abubuwa ya taho, wanda akan haka malam yake roƙon 'yan uwa da su yi mashi alfarma kuma su yi mashi gafara domin zai wuce ne insha Allah. Saboda kada 'yan uwa su ga malam ya tashi a ce an tashi, a malam ne zai tafi ya ci gaba da uzurorinsa kamar yadda ya roƙa, kuma kama an samu sahalewa haka ɗin daga babban teburi insha Allah. Allah shiga ta malam, Allah shi karɓa.
Kuma taya murna na samun 'yancin shi ɗan manzon Allah ɗin sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, Maulanmu Shahid Hafizahullah, na samun 'yancin su na iya tafiya neman lafiya. Wani abin haushi, 'yancin kuma mai sauƙi, wanda ko a kundin tsarin ƙasan ya ba da damar har kowa ma akwai abin da ake cewa fundamental human right, wanda ita ƙasar take tafiya gudana a kansu. Misali, kana da 'yancin movement, ko me kake yi ƙasan ta baka dama. Ba ma ƙasan ba, duniya akwai wannan fundamental human rights, sun ce kowa ne yana da shi, dole a baki ne, amma dai kowa na da wannan 'yanci ɗin na ka je inda kake so. To balle kuma shi bisa ma condition na rashin lafiya yake ta neman fita ɗin, amma aka danne mai wannan 'yancin nashi. Cikin ikon Allah kuma ya samu wannan dama ɗin. A irin wannan munasaba ɗin muke iya tabbatar da gaske kiran da shugaban nan namu yake yi, sai da hafizahullah, kira ne na gaskiya, domin yana kira ne a koma wa wannan kalma ɗin dai guda ɗaya wadda ita ce asasin musulunci, ita ce kuma musulmi yake rabauta da ita, wannan kalma ɗin dai ta la ilaha illallah. So kuma saboda ita ɗin ya sha wahalhalu kwatankwacin irin wanda manzo ɗin ya sha da shi da ahalin shi domin tabbatar wannan saƙo ɗin. Ɗazu Malam Ahmad ‘Yan Tandu ya kawo salsalan waƙi'a ɗin da su sai Hafizahullah suka shiga waƙi'o'i da shi da sauran ‘yan uwa, wanda dai shi ya fi kowa nashi ya fi kowa. Kamar waƙa Mustapha Gadon Ƙada yake cewa manya-manyan darajoji suna tare da manya-manyan jarabawoyi. Misali, so sun jarabtu cikin wani irin launi na jarabawa wanda sai dai su ɗin waliyan Allah ake ma irin wannan jarabawa ɗin. Na farko aka zo aka kashe iyalai, aka yi kuma su ma ƙoƙarin kashe su ɗin, sai dai da yake Allah subhanahu wataala shi ke da rayuwan, kuma ya nuna masu cewa ran a hannun shi yake, ya hana haka, ya zama cewa har dai ga irin wannan lokacin da ya zama yanzu ba ma wai maganan a gida ko a riƙe su a nan ƙasar ba, cikin ikon Allah sun samu 'yancin har da za su iya fita inda suke so su je a lokacin da suke so.
Wannan babban nasara ce da take nuna cewa alƙawarin Allah lalle gaskiya ne, cewa yana tare da masu gaskiya a kowane lokaci, kuma komin tsananin jarabawa tana tare da ƙarshe. Illa abu ɗaya daga shi shine haƙuri tare da juriya. Su sai da Hafizahullah sun samu 'yancinsu sakamakon juriyansu da kuma liɗufin Allah subhanahu wata'ala. Na'am, amma jarabawa abin tafi buƙata shine juriya. To, ɗazu su Sheikh suna magana, Sheikh Ismail yake cewa yanzu da'awan su Abba ta zama da'awan duniya gabaki ɗaya. Wannan ina ga ba mai ƙauli. So duk lokacin da ni'ima ta ƙaru, mahasada na ƙaruwa, maƙiya ma kuma suna ƙara feƙe wuƙaƙensu. To me ya kamata masoya su yi su kuma? Na'am, inda zan tambaya, maƙiyi ya feƙe takobin shi, shi ko masoyi me ya kamata ya yi? Ya ɗaura ɗamara ko ya gyara garkuwan shi da zai kawo kariya ga wannan masoyi ɗin. Domin mun sani yanzu tun ma kafin dawowa ɗin yanzu bakuna na karnuka na ta haushi, me zan ce, damisoshi na ta zubar da yawu, da kuraye suna ta dalalar da yawu cewa sun ga nama, yanzu kuma za a zo a fara hujumi da sauransu, ai kaza ma, ai kaza, ai kaza, ai ka. To mu sani cewa babban abin da shugaba jagora a tafiya yake buƙata, mu kalli tun daga tarihin baya, a irin wannan munasabobin za a karanta mana wahalhalu na maulidi, za a ji wahalhalun da manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya sha a lokacin isar da saƙon nan. An mashi kaza, an mashi kaza, an mashi kaza, an mashi kaza. Ya sako aka zo ga 'ya'yan shi, aka zo kan Sayyida, ita ma ba a ƙyale ta ba, aka zo kan Imam Ali, shi ma ba a ƙyale shi ba, Imam Hassan, Imam Husaini, sai da shuhada, shi da iyalan shi, aka gama Karbala, Imam Zainul Abidin, haka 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 zo ga Imam Zainul Imam Ali, Imam Hassan al-Askari. To har ga kan maulanmu, shugabanmu, imamin mu a wannan zamanin, ajallahu ta'ala farjahu sharif, Imamul Mahdi, Allah ya gaggauta mana bayyana shi. Za mu kalli cewa makiya ba su taɓa gazawa ba, amma kuma kullum tarihi na ta maimaita kanshi da wani naƙuda guda ɗaya. Kowane lokaci za ka gami rauni na masoya, rauni na masoya, rauni na masoya, rauni na masoya, rauni na masoya. Yawan ala aka bai samu masoyan da suka iya hana wulaƙanci da jarabawoyin da ya sha ba. Yawan Hassan shi ƙarshen ƙarewa ma, misali ɗazu da Sheikh Ismail shi ma yake magana kan maƙiyan cikin gida, shi iya menene kusanci ga magidanci wanda ya wuce iyalin shi? To su kuma su ne silar shahada shi ma. Makuran kusanci kenan, makuran cin amana da zaka iya samu shine ka same ta daga wanda baka da wani makusanci fiye da shi. Imam Husaini shi Allah mashi ta goma shi da samun wasu mabiya wanda ko manzo bai same su ba, mutum 73 nan. To amma su ma sun yi kaɗan, sun yi dai iya nasu. Imam Zainal Abidin shi ma haka, Imam Musa Al-Kazim, su ma jarabawan ta masoya ce. Haka in kai ta bin a'imma ɗin nan har ga Imam Mahdi ajallahu ta'ala farjahu sharif, shi ma jarabawan dalilin gaiba ɗin ma duk menene? Rauni ne na masoya. Muna kada mu riƙa mantawa cewa Allah ne ya ce wallahi sai mun jarabta ku. Za ku ce kawai kun yi imani sai kenan sai a ƙyale a ce eh an yadda. Allah ya ce wallahi sai mun jarabta ku kamar yadda muka jarabci na baya. Sai da Hafizahullah yana cewa jarabawa dama wani abu ne da mumini ya kamata ya zama cewa yana yawo da shi kaman da tunanin shi, kaman a me zan ce, kaman wani abu a hannun shi yanda yake yawo da shi ko da yaushe. Kowane lokaci za ta iya zuwa, kuma kowane lokaci mumini zai shirya ma wannan jarabawa din ne ya zama shi ready a kanta. Sai da Hafizahullah kira suke yi Kira kuma wanda mafita ne ga wannan al'umma ɗin. Kullum al'ummar na kukan ina mafita take, ina za mu je mu samu maceci. U P ba wannan P ɗin ba ce, U P ba waccan P ɗin ba ce, U A yanzu an yi rubasa an dawo A, ita ma A ɗin za ta koma a gaba ita bace, ko yanzu kowa ma ya gane ba ita bace ba dai, alhamdulillah. Ko su Malam Yaqub Yahaya yana Malam Yakubu Yahaya yana cewa mahaukaci ne ko zai zaɓi APC. Ok, wanda ya zaɓi APC karan farko za a yi wani jawabi nashi nake cewa za a yi mai uzuri a ce a wannan ya yi kuskure. Na biyu ya ƙara ganganci, ko a ce wannan da ganganci ya ƙara koma masu Buhari karo na biyu. Wanda ya zaɓi APC a karo na uku kawai ya ce to wannan gidan mahaukata za a kai shi. Kullum al'ummar na kukan ina mafita, amma ga mafitar kuma ko dai makiya sun tare ta a ganta ko kuma mi. Domin wace mafita ce tafi wadda Allah subhanahu wataala ya baka, ya ce ma ga hanyar rayuwarka, ga mafitar da za ka yi ka samu salamar da kake ta nema duniya da lahira. Ba wani tsari da bawa zai bi wanda ya wuce tsarin da Allah ya gindaya mashi. Waye ya halicce shi? Allah ne. Waye fi ka sanin kanka ma? Allah ne. Ya ce har mun fi ka kusanci har da mi hablul warid, wannan jijiyar da take halba maka inda an taɓa ta ka zama baka, kai ma baka san sai ina take ba. Allah ya ce na fi ka kusanci da ita. To amma kuma still har yanzu mun kasa gasgata Allah akan wannan al'amari din, domin kin bin tsarin Allah rashin gasgata Allah ne. So yana da kyau mu sake kallo, mu da muke cewa mun amsa, mu kalli menene na baya suka yi ma shugabanninsu, ta ya za mu ba za mu faɗa daga wannan tarkon ba. Murna alhamdulillah, muna murna, muna jin daɗi, shugaban su Sayyid Hafizahullah sun samu yancin su. To amma kar mu manta fa da gaske wallahi akwai jarabawa. Sai da ma sun nanata sun ce wallahi jarabawa bata ƙare ba. Yanzu ne yafi kamata mumini wanda yake amsa sunan masoyi a ga soyayyar tare da shi, domin yanzu su sai suke matuƙar buƙatar mataimaka. Sun rasa mataimaka fiye da 1000 a wannan waƙiya ɗin da ta wuce. So, mataimaka da ma'anan mataimaki wanda har Allah ya gasgata su, ko ya ce daga cikinku akwai wanda suka gasgata, ko akwai kuma masu jira, wa minhum man yantazir. Alama tana nuna muna cikin masu jira. Da mu ma wata rana za a muna fatan Allah ya amsa ya zama cewa muna cikin wanda za a ce gobe kuma mun gasgata mu ma da alƙawarin nan da Allah ya yi. To wannan gasgatawa ɗin kuma tana da matuƙar haɗari, ba a haka nan ne ake gasgatawa mu. Akwai buƙatar shiri. So yana da kyau ƴan uwa mu shirya, mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala. Assalamu alaikum. Sannu ba. Mu ƙara godiya ga Allah bisa wannan ni'ima ɗin, sannan kuma mu kyautata alaƙar mu da Allah subhanahu wataala, sannan mu zara takubban mu da ba zan ce takobi ba, mu garkuwa gare mu har yanzu. Mu har yanzu takobin tamu ta kawai kare sara ce ko? Do akwai sai da Hafizahullah yana cewa maganin haukan mai hauka, haukan mai hankali ko? In yayi wani abu kila sara ɗayan Allah ya dar wanda maulan ma yake ya ishe mu, mu namu kawai mu tare mashi saran insha Allah. To mu shirya mu tare wannan sara ɗin. Kar ya zama cewa mun ƙara yin wancan baccin da aka yi ta yi. Domin an ce ba a samun mumini bai kamata yana faɗa rami na tarko biyu a lokaci ɗaya ba ko? Kar a samu mumini a cikin irin wannan abin sau biyu, to kuma iyaz billahi wani abu makamancin wanda ba a fata ya faru ya faru kenan. Due to ƙarancin lokaci da kuma cewa mai maganin shi ba malami ba ne, zan yi ƙoƙarin in kammala mana cewa ina taya mu murna da gaske ga baki ɗayan mu bisa wannan nasara ɗin da natijoji ɗin da su Maulana Sayyid Hafizullah suka samu da harkan gabaki ɗaya albarkacin jinin shuhada. Yana da matuƙan muhimmanci ko mu riƙa gane cewa sadaukarwan fa wasu bayan Allah ne ta iya sanya wannan nasarar da muka taru domin murnan ta tabbata. To kan mu yi ma Allah butulci da kin ambatan su kuma. So mu ambace su, mu sauke haƙƙinsa a kanmu na yi masa addu'a, tunawa da su tare da kuma fatan tabbata irin tafarkinsa a kowane lokaci mu ma. Da fatan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da luɗufa mu jagora, Allah ya ƙara kare shi, ya sanya mu cikin mabiyan da yake murna da alfahari da su a kowane lokaci. Allah ya gasgata zantukanmu da ayyukanmu ya zama suna tafiya hannu da hannu, ya sanya mu cikin masoya na haƙiƙa waɗanda suke shirye domin ba shi kariya da taimakon shi da duk abin da yake iya buƙata a kowane lokaci. Allah subhanahu wata'ala ya saka ma, ya amshi shahadan shahidanmu, ya saka masa da alkhairi, ya ba su mafificin sakamako a duniya da lahira, ya yalwata ambatansu, ya sanya jininsu ya ci gaba da zama bishiyar da za ta ci gaba da haskaka wannan addini din. Allah kuma ta'ala subhanahu wata'ala ya ci gaba da jibintar lamarin iyalansu, ya jibanci lamarin tarbiyyansu. Allah, muna roƙonka ka tabbatar da mu da diga diganmu ba don halin ba don mu ba, albarkacin wanda muka taru domin tuna da shi, shugaban halitta sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.